Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 15 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana damuwa matuƙa kan rikicin da ke ƙara ƙamari a tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Isra'ila, inda ta yi Allah wadai da harin farko da Isra'ila ta kai kan Iran wanda ya jefa yankin Gabas ta Tsakiya a cikin rikici mai hatsari. Najeriya na ke wato ta yi kira da a dakatar da harin tare da kira ga ɓangarorin biyu wato da su nuna juriya da haƙuri don kare zaman lafiya a yankin da ma duniya baki ɗaya. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya baiwa sabon sarkin Mori'a Mai Martaba Isyaku Tagwai Sambo sandar girma bisa namijin ƙoƙari wajen bayar da gudunmawa a cikin al'umma. Gwamnan ya ce sarakunan gargajiya na taka rawar gani wajen zaman lafiya, haɗin kai da kuma ci gaban al'umma. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar kuɓutar da wasu matafiya bakwai da aka yi garkuwa da su a kan hanyar Ƙauran Namoda zuwa Shinkafi a Moriki na ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Asabar. Ya ce maharan sun yi yunƙurin sace matafiyan ne a lokacin da suka tare kan hanya tare da farwa motocin matafiyan. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NiMet ta bayyana cewa akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwan sama a wasu daga cikin sassan Najeriya. Hukumar ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar. NiMet ta bayyana cewa daga cikin jihohin da barazanar ta shafa sun haɗa da jihar Zamfara, Sokoto, Plateau, Yobe, Bauchi, Bayelsa, Nasarawa, Benue, Ogun, Ekiti, Rivers da kuma Delta da Akwa Ibom. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta tabbatar da mutuwar mutane biyar yayin da 13 suka jikkata a unguwar Tudun Wadan Pantami da ke cikin wato da ke jihar bayan kawo wutar lantarki. Lamarin ya faru ne a jiya Asabar bayan kawo wutar mai ƙarfi wanda ya haddasa afkuwar hakan. Masu kallon mu, duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu hutun ƙarshen.